أشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan masallaci da aka fi sani da masallacin Alhaji Umar Mutallib, wadda ke nan cikin babban birni na Funtuwa, a ƙaramar hukumar Funtuwa a Katsina, wato a jihar Katsina, a wacan nan ƙasa tamu Najeriya. Ma haɗu a daidai wannan lokaci daren Lahadi, wato daren 4 ga watan Zulhijja, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1444, wanda ya daidai da daren 8 ga watan Jun, wato daren 8 ga watan Julai kenan ko? Daren 8 ga watan Julai. Ke biyu, daren 3 ga wata kenan. Daren 3 ga watan Julai, shekara ta 2022 miladiya. Mahaɗu ne domin taya ɗan uwanmu samun, wato murnar samun ƙaruwan aure da ya yi, Dr. Umar Aminu Imam, tare da amaryarsa Fatima Ahmad Garba. Muna addu'a Allah maɗaukakin sarki ya sa albarka a wannan aure. Muna masu addu'an da Allah ta'ala ya ne, wato manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karantar da al'ummar nan suna karantawa ango da amarya: barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fil khair. Allah ta'ala ya sa ma wannan aure albarka. Kafin fara, ina addu'a ta musamman ga marigayi Malam Mustapha, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta masa, Ubangiji maɗaukakin sarki ya masa rahama. Ina addu'a ta musamman ga marigayi Malam Aminu Liman, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta masa, Allah ta'ala ya masa rahama. Ina addu'a ta musamman ga babanmu, malaminmu, dattijan arziki, Imam Malam Sa'id, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa lafiya, da dukkan waɗanda suka yi hidiman sunna a garin nan wanda suka riga mu gidan gaskiya, muna musu addu'a Allah ya gafarta musu. Waɗanda suke da rai kuma, Ubangiji maɗaukakin sarki ya ƙara musu lafiya, ya saka musu da alkhairi. Muna addu'a Allah ta'ala ya zaunar da wannan gari na Funtuwa lafiya, Allah ta'ala ya ƙarawa garin albarka. So kamar yadda kuka gani, wato saman mun tsara shi tsari ne na daura, kuma dauran nan muka kasa shi kashi uku. Dauran farko ita ce wacan nan da gashi mun zauna za mu fara. A cikinta za mu karanta ƙasidar Nasir al-Zahrani, ƙasidatu Nasir al-Zahrani fi ta'addud zawjat. Wacan nan ƙasida, ƙasida ce da Dr. Nasiru Zahrani ya rubuta, wacce ta ƙunshi abubuwa guda uku. Abu na farko, ƙasida ce da take haskakawa dangane da ɗabi'un mata a lokacin da aka yi musu kishiya. Ita mace in aka ƙaro mata kishiya, tana da wasu ɗabi'u. Ya yi matashiya, ya haskaka kan ɗabi'un mata in an masu kishiya. Abu na biyu, ƙasidar ya ɗauke ta da usulubi na fukaha, wato wani usulubi mai ban dariya. Yana da wahala a fara karatun na a ƙare Ba kai dariya ba. Da haka yana da jan hankali ƙwarai. Abubuwa ne muhimmai yake faɗa, saƙonni ne haka yake faɗin su indirect, wato ba kai tsaye ba, amma da ka ji kai za ka fahimci me ake nufi. A gefe guda kuma suna ba da nishaɗi. Abu na uku, duk ɗalibin ilimi yana buƙatar wannan kasidar, saboda kasida ce da ta tara kalmomi, alkalimatu jazala, wasu kalmomi masu ƙwari wadda wala Allah sai ka ci ka ƙoshi a larabci, wala Allah za ka iya fahimta ma wasu abubuwa ina ya dosa. So me yasa muka zaɓi wannan littafin, tare da cewa an rubuta littafai da yawa akan abin da ya shafi auratayya? Kaga a Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani yana da littafi Adabuz Zifaf fi Suratul Mutahhara. Akwai gaba wani littafi nan, Ittihaful Malah fi ma yahtajuhu aqidun nikah, gaishe nan ko akan aure. Akwai littafai da malamai suka rubuta da yawa da suka shafi auratayya. Ga wani Adabul Khitbati wa Zifaf min alkitab wa Sahih Sunna na Amr bin Abdul Mun'im, shi ma dai akan batun auratayya ne. Ga wani littafi da yake zaburar da samari gwagware akan su tayi su ya aure. Saurayi ta tsayawa kawai ɗakin zaure haka ya ta kakkaba ba tare da fa'ida ba. Da haka wannan littafi ka gan shi nan, Az-Zawajul Islami Al-Mubakkir. An gane ko? Az-Zawajul Islami Al-Mubakkir Sa'adatun wa Hasana. Auren wuri shine dacewa duniya da lahira. An gane ko? Mutumin duk da ya yi sakaci bai yi aure da wuri ba, to an kwaɗo sai ya masa kuma. Wannan littafi don Allah ku neme shi, Husnul Uswa fi ma thabata min Allah wa rasulihi fi niswa. Husnul Uswa fi ma thabata min Allah wa rasulihi fi niswa. An gane ko? Yana faɗa maka irin ɗabi'u mata ne da yadda aka yi su da yadda wato Allah ta'ala ya siffanta mace. So in ka san ɗabi'un mace daga hasken Alƙur'ani da sunna, yana da wahala ko faɗa da matarka. An gane ko? Dama an faɗa maka yadda take, to da wahala a samu damuwa da ke. Kun ga wasu littafai nan guda biyu. Wannan Tuhfatul Arus, tsaraba ce ga ango. Balarabe in ya ce al'arus yana nufin amarya, al'aris yana nufin ango. An gane ko? In ka samu ango balarabe ka ce an ta'arus, to za ku faɗa da shi, ka mayar da shi mace kenan. Mace sai a ce al'arus, namijin kuma al'aris. Mun gane ko? Da aka tsaraban amarya ce wannan. Sannan a gefe guda ma kun ga wani Tuhfatul Arus ɗin aw Zawajul Islam Sa'id. So jama'a, a ɗayan gefe akwai malamai da yawa waɗanda suka rayu suka mutu ba su yi aure ba. Gashi Abu Ghudda ya tara su, sun fi su 100, al'ulama ul'uzab alladhina atharu al-ilma ala zawaj, gwagwaran malamai wanda suka fifita karatu akan aure. Shehul Islam Ibn Taymiyyah na cikin su, Yahya ibn Sharaf an-Nawawi yana cikin su, Ibn Hajar al-Asqalani yana cikin su. Sun fi su 100. Ku samu wannan littafin. Ya zo yi wannan littafin Safhatun min Sabar Ulama ala Shada'id al-Ilmi wa Tahsil. A taƙaice ƙwarai jama'a, ina ma kaɗai na haska mana ne musan cewa malamai ba su sakaci da wannan babin ba, abin da ya shafi auratayya. An yi rubuce-rubuce a kansa masu yawa. To amma me yasa da muka zo za a yi wannan daura sai muka ce mu ɗauko wannan littafin? Dalili na farko, gayya ce da ango da abokansa suka yi mana. Wato Dr. Umar, Provost na Muslim Community Health, shine da waccan nan gayyatar sakamakon ƙaruwan aure da ya samu.
Sai muka ga ai ba auren farko ne zai yi ba. Da aka bari mu ɗauko wani littafi da ke ambatan ƙalubalen mutumin da ya ƙara aure ko zai ƙara. An gane ko? Problems da solutions, matsaloli da kuma fita daga matsalolin. An gane ko? Littafi ne wannan mai matuƙar muhimmanci, kusan baiti 60 ne da wani abu a cikin wacan nan kasida. To amma mu ji jama'a, ita kasidar Nasiru Zaharani dangane da matan da aka yi musu kishiya, kasida baiti 61 ne. To amma wani malami kuma sai ya raddin, sai ya masa raddi. An gane ko? Sai masa raddi a cikin wato baiti 58. Raddi ne aka yi wa Nasiru Zaharani. A ƙarshe akwai wasu baituttuka na wanda tijan malami, baiti 22, wanda su kuma suna zaburarwa ne akan kar ka zauna da mata ɗaya. An gane ko? Karka yadda a ce matanka ɗaya, akwai matsala, akwai damuwa. So sai dai wannan littafin da ke hannun da yawa daga cikinmu suna ɗauke da ƙasidar Nasiru Zahrani ne kaɗai mai baiti 61, amma babu baiti 58 na raddin waɗannan baitutuka da aka yi. Shi yasa a gefe za ku ga waɗansu muzakira nan, wanda yake buƙatar dukkan baitutukan to sai ya haɗa da wannan muzakira. Mun gane ko? So jama'an musulmi, a asali a ƙashin gaskiya saboda Allah an tsara za a yi zama biyu ne, a zauna yau sai gobawar haka shi ke. To amma yanayi ya sanya zaman nan sun zama huɗu. An gane ko? Sai dai kwanakin ba za su karu ba insha Allah. Za mu zauna yau mu karanta wasu adadi na baituttukan wannan littafi, sai mu dawo gobe da asubahi sai mu ƙarisa baituttukan Dr. Nasiru Zahrani. Mun gane ko? So sai gobawar haka kuma sai mu ƙara dawowa, sai mu fara karanta raddin da aka yi wa baituttuka. Mun gane ko? To zuwa da asubahin ranar Litinin sai mu kammala baitutukan duka guda uku gaba ɗaya. Kusan baiti 141 ne in ka haɗa duka. Mun gane ko? Cikin karatu huɗu kenan. Sannan daura ta biyu, wannan ta shafi ɗaliban ilimi ne kaɗai, wato ɗaliban ilimi masu kokuwan zama malamai. Sai muka ɗauko kissan Ta'abbata Sharran tare da Abu Kabir al-Hudhali. Ita ma watan nan kissar za ku ji ta shafi auratayya ne. Abu Kabir al-Hudhali ya je ya auren mata Abbata Sharran uwa, mahaifin shi ya mutu, sai Abu Kabir al-Hudhali ya ga uwanta Abbata Sharran sai ya aura, sai matsala ta tashi. Mun gane ko? Akwai darussa masu yawa ga dukkan wanda zai auri bazawara a kissanta Abbata Sharran tare da Abu Kabir al-Hudhali. Kissa ce da muna bukatanta a yanzu a matsayinmu na waɗanda muka zo batun waliman aure. To muna buƙatar samun wacan nan kissa, za ta fa'idantar da mu a zamantakewarmu, za ta fa'idantar da mu a addininmu. A ɗayan gefe kuma ɗaliban ilimi za su samu kalmomi na larabci masu zurfi. Mun gane wannan? Wannan daura za mu yi shi ne zuwa gobe in Allah ya yarda. Ƙarfe 11 aka sa, amma da yiwuwar mu canza. Mun gane ko? Za mu sanar da canjin in akwai yiwuwar canjin a karatunmu gobe na asubahi insha Allah. Amma dai a yanzu ana na a matsayin za a yi karatu ɗaya ne kuma da 11, ma'ana zama ɗaya za a yi a karanta waccan ɗan kissar ta Ta'abbata Sharran da Abu Kabir al-Huzai. Mun gane wannan da kyau? Daga 11 zuwa mu ƙare kissar shi ke. Na'am, amma a masallacin Makera za a yi, masallacin Juma'ar Makera, ba a nan ba. Mun gane ko? Daura ta uku ita ce dauran matan aure. Amma in namiji ya zo daga nesa ba ta da ya cuɗanyi da mata ba, Za mu karanta littafin Sifatu Zaujati Salika li Sheikh Muhammad Shauman. Wannan za a karanta wa amarya da danginta da ƙawayenta da abokan zamanta da sauran matan gari. So asali mun sa zama ɗaya ne, amma shi ma mun mai da shi zama biyu. Za mu yi ƙarfe 9 na safe gobe a masallacin Juma'an Makera. Sannan in mun ƙare kamar awa ɗaya, awa ɗaya da wani abu, to zuwa jibi Litini kuma sai mu ƙara yi dai ƙarfe 9 zuwa mu sauke ainihin littafin. Da haka waɗannan littafai guda uku, insha Allah subhanahu wata'ala, muna sa ran mu sauke su tsakanin yau Asabar da Lahadi da kuma safiyar Litini. Mun fahimci wannan da kyau? Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. So farko ina mai neman agaji ga Allah subhanahu wata'ala, sai in ce bari in ɗan fara ba mu sira zatiya na shi Dr. Nasiru Zaharani, domin malamanmu na musulunci suna da hikima. In suka zo za su karantar da kai abu, to sai a fara maka bayanan me abun tukuna. Mun gano nan da kyau? Tun aka ce ga littafin malami, ai kaga ya kamata a san waye malamin. To cikin minti 2 zuwa 3, bari mu ji waye Dr. Nasiru Zaharani. Cikakken sunansa dai Nasir bin Musfir bin Juma'an Al-Qurashi Al-Zahrani, shine cikakken sunansa. An haife shi hijira na da shekara 1300 wato 83, alif 1964, a wato da 63, da 64. Mun gane wannan da kyau? Wato 1963 aka haife shi a wata anguwa ana ce mata Albaha. Albaha, ita anguwan Baha ɗin tana garin Zaharan. Garin Zaharan kuma yana kudancin Saudi Arabia ne, Mamlakatul Arabiyyatu Saudiya, kudancin Saudi Arabia ne. Da haka mutumin Saudiya ne, mutumin Saudi Arabia ne. An haife shi a ɗaya daga cikin garuruwan Saudiya. Ya taka matakai na karatu kala-kala, ya yi firamare, ya yi sakandare a wannan anguwa tasu ta Albaha, anguwarsu ta Baha. Daga nan sai ya baro garinsu, an gane wannan da kyau, ta Zaharan. Ya bar anguwansu kamar kowa. Galibin yanzu an binciki tarihin ka, za a cimma kayan firamare da sakandarin ka wala Allah a nan Funtuwa. Daga baya ne ka je Malaysia, ka je Ingila da kaza da kaza da kaza. Ba haka ba ne ba? To shi ma anguwarsu Baha ake ce mata, amma sunan garinsu Zaharan. A ina Zaharan yake? Yana yammacin Saudi Arabia. Ina fatan mun gane da kyau. Kamar yanzu a ce mutum ya fito daga Bayelsa ko Ekiti ko Ebonyi a Najeriya, kaga ba daga yankin arewaci yake ba. Mun gano nan da kyau? To haka shi ma daga yankin kudancin Saudi Arabia ne. Ya yi karatun firamare da sakandare kamar yadda na ambata a ainihin anguwansu. Daga baya ya baro garinsu, ya baro anguwansu, ya dawo cikin garin Makka. A nan ne ya yi digirin shi na farko a Jami'atu Ummul Qura da ke Makka. An gane ko? Ummul Qura University. A wannan jami'ar ya yi digiri a shekara ta 1458, 1988, a shekaran ya gama digirinsa. Mun gane wannan da kyau? Sannan ya ci gaba da karatu, ya samu admission na masters. Ya ƙare masters ɗin shi a 1993, ya kammala masters. Sai ya yi rijista na PhD, ya samu admission na PhD. Ya kammala PhD, ya zama dakta a shekara ta 1998, 1998. Kaga yadda karatun nasu yake su a jere. Wannan malami yana da nishaɗi na da'awa, yana da littattafai da yawa, ya yi rubuce-rubuce da yawa. Limamin juma'a ne, ma'aikacin gwamnati ne, malami ne mai da'awa.
Cikin malaman da suka karantar da shi akwai Abdullahi ibn Baz, akwai Muhammad Salih bin Usaimin, akwai Sheikh Abdullahi Bassam, duk malaman shi. Mun gane wannan da kyau? Akwai wani markazi babba da aka gina wa bin Baz da masallaci da makaranta, santa ce babba. Ya ce a je a nemo Nasiru Zahrani, ana neman sai ce ya ba shi yake so ya tafiyar da wannan santa, wanda yake nuna maka yadda manyan malamai suka amince masa. To wannan malami adibi ne na ƙarshe. Allah Maɗaukakin sarki ya azurta shi da zurfin ilimin lugha Arabiya da sanin Alƙur'ani da hadisi. Yawa an goya ba jama'a, an goya su. Allah ya sa albarka. Allah ta'ala ya azurta shi da zurfin ilimin yaren Larabci, yana safarta Larabci. Wala Allah ina iya cewa sama da yadda kake safarta Hausa yayin magana. Allah ya kore masa iya Larabci, ya kore masa iya waƙa. Ga abin da yake fada a kasidarsa, ya ce: atani bin nasa'ihi ba'd nasi wa qalu anta miqdamun siyasi, atarda anta isha wa anta shahmun ma amra'atin tuqasi ma tuqasi, idha hadat fa anta tahidu ma'aha, wa in nafisat fa anta akhun nifasi, wa taqdi al-arba'ina bi sharri hali kadabin ra'suhu hushimat bi fasi, wa in kadibat alayka tanamu fardan wa mahruman wa tuma'anu fi tanasi, tazawwaj hurmatan ukhra litahya salimur ra'si hali, salimur ra'si hali kulli basi. So amma wannan baitin akwai matsala. Asalin daidai baitin: tazawwaj bisnatayn wala tubali fa nahnu ulu tajarubi wal irasi. Mun gane ko? Wancan din na akwai kuskure. To bari mu dan tsaya a nan sai mu fassaro shi kafin mu ci gaba. Yace atani bin nasaihi ba'd nasi. Wata rana ina zaune idan Dr. Nasiru Zahrani, ya ce sai waɗansu mutane suka zo wajena suna wa nasiha. Lafazin an-nasaih jam'i ne na an-nasiha. In an ce an-nasiha, hiya isalul khairi ila al-mansuhi la, wanda za ka yi masa nasiha ka sadar masa da alkhairi. Ina zaune, matata ɗaya, ya ce sai ga waɗansu mutane sai suka zo ni Nasiru Zahrani suna man nasiha. A cikin nasiharsu sai suka ce wa qalu anta miqdamun siyasi. Suka ce haba gafarta malam, anta miqdamun, kana jagora, shine miqdam wanda yake gaba ake biye da shi a baya, siyasi kuma shugaba. An gane ko? Sasa yayi shugabanci, ya susu yana shugabanci, a siyasatu shugabanci kenan, a siyasatu shari'a shugabanci ta musulunci. Wasasa bi zakal qaumi linan wa shiddatan, ja Alfazazi ko cikin ishiriniya. Wato sasa ya susu, kanat banu Isra'ila tasusuhumul anbiya kullama dhahaba nabiyyun khalafahu nabi. An gane ko? Sasa ya susu siyasatan. Da haka sai suka ce masa wa qalu anta miqdamun siyasi. Suka ce kana jagora kuma shugaba, a tarda anta isha wa anta shahmun, yanzu za ka yarda ka rayu alhalin wa anta shahmun, kana da basira. In an ce ashahamu shine hazaƙa, zarangwana, ƙwaƙwalwa. An gane ko? Ashahimu shine kaman ka ce azzakiyu. In an ce azzakiyu mai ƙwaƙwalwa kenan ko? Ashahamu ƙwaƙwalwa, basira. Mun gane ko? Azzaka ba basira ba kenan, ƙwaƙwalwa. To ashahamu basira da gane abu, ashahimu shine mutum mai ƙwaƙwalwa. Suka ce ka yarda ka zauna da mata ɗaya wa anta shahamun, alhalin kana da ƙwaƙwalwa, kana da basira, ka zauna kawai ma'amra'atin da wata mace kwara ɗaya, tuƙasi ma tuƙasi, kana fama da abin da kake fama da shi. Al-muqasat wato shine wahalar rayuwa. Mutum mai mata ɗaya yana cikin takeice, yana cikin wahala.
Yana cikin wahalar rayuwa mai mata ɗaya. Ya ce kai ta fama da wahala, tuƙasi, kana ta wahala ma tuƙasi, irin wahalan dai da ka saba kana ciki. Sai buga masa misali, masu nasiha nan suka buga masa misali, suka ce misali idahabat, in matan nan kwara ɗaya sai ta yi haihuwa, fa anta tahidu ma'aha, tare za ku. Ita da haila ka ne, haka ne ko ba haka ba ne ba? Mai mata ɗaya duk ran da ta kama haila sunan shi gogo. A ta fara cewa mata ɗaya ba mai gogo. Ya ce tana fara haiba tare za su yi haiba. Wa in nafisat, in ta haihu tana jinin nifasi, fa anta akhun nifasi, kai ma kana ce, kai ma kana jego. In tana yi kana yi. Wannan duk cikin nasihansu ne da suke faɗa masa. Suka ce ka zauna da mata ɗaya, in ta tafi anguwa ka tafi, in ta haihu ka haihu. Mun gane ko? Wa in gadibat alayka tanamu farda, kai ka ɗauka ba haiban take ba, ba kuma jinin bikin take ba. Mun tsallake wani ko? Wato in wa in nafisat, in ta haihu, fa anta akhun nifasi, kai ma kana jinin biki. Wa taqdil 40 bi sharri hali, haka zaka zauna tsawon kwana 40 cikin matsala da sharri. An gane ko? Kaga wato shi jinin haihuwa a fikin musulunci bai da mafi karanci. Kun gane ko? Ba a cewa ga period ɗin shi da za a ce shine mafi karanci. Ta iya wa yanzu ta haihu, bayan minti 10 ma jinin ya ɗauki, sai ta yi wanka, ta yi sallah, mijinta ya je mata, ya halatta. An gane ko? Amma dangane da mafi yawancin kwanakin haiba, kwanakin biki, malamai suna da saɓani. Dukkan jumhur, maskabar Malikiya da sauran mazahib, suna cewa mafi yawan kwanakin haihuwa baya wuce kwana 40. Duk matan da ta wuce kwana 40, to ba jinin biki ba ne. Mun gane ko? To a wani ƙauli kuma sai suka ce sai kai ƙara, ka ƙara har sai ya kai kwana 60. Dama akwai saɓani. An gane? Abinda ya kawo sabanin, akwai hadisin Ummu Salama da ke cikin Sunan na Imam Abu Dawud, wadda take cewa kanatin nisa'u fi ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaqudna, mata suna zama a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam in sun haihu 40 yawman, har tsawon kwana 40. Duk jinin da ya wuce kwana 40, to ba sa irga shi a matsayin jinin haihuwa, sai su ɗauke jinin ciwo. To amma hadisin bai inganta ba. An gane ko? Sai dai wannan magana ita tafi shahara. Shi yasa Nasiru Zaharani ya ce yanzu in matar ka ɗaya ranar duk da ta haihu tana wato tana jinin biki, to kai ma tare za ku yi, don ba ka ba ta tsawon kwana 40. Ya ce haka za ka zauna wa taƙadil arba'ina, ka kwashe tsawon kwana 40 bi sharri hali, a cikin mafi sharrin hali. Domin jama'a kun sani, duk mutumin da yake da mata sai aka ce yau ba matar, to an kwanda goro da shi. Goro ya fi samun sauƙi. Mun gane? Goro ya fi samun sauƙi. Mutumin da ya saba da matan aure, yana da mata, sai kuma ba matar, to zai shiga cikin hukuma ta kai ci. Wanda ya darwa kansa da mata ɗaya alhalin Allah ya ba shi dama, to haka zai zauna tsawon kwana 40 matan ta haihu yana cikin mummunan yanayi, ya ta gurmusu su. Shi ne mummunan yanayin da yake ishara. Ya ce kadabin ra'asuhu hushimar bifasi, da aka ce zai zauna cikin azaba, cikin sharri, ya ta gurmusu su ɗin can da kaji. Sai ce kadabin ra'asu, yadda ka san wadda aka fasa masa kai, hushimar bifasi, wadda aka faskara kansa bifasi da gatari. Yanzu wanda aka ɗaga gatari aka buga masa aka, don Allah zai samu kyakkyawan bacci?
Azaban zafin ciwon zai sa ya ta me, ya ta juye-juye ko? To haka mutumin da yake da mata ɗaya, ranar da ta haihu. Kaga musulunci yana ta kallon waɗannan abubuwa. Tunda kai namiji baka haiba, matarka ce take haihuwa, kai ba haihuwan kake ba. Sai musulunci ya ce to ai ta'addud, ai mata ɗaya, biyu, uku har huɗu. An gane ko? Saboda musulunci yana son yawa kowa adalci. Wancan matar kwara ɗaya, wa in gadi ba da alaika tanamu fardan, ranar duk da take fushi da kai, ta tambaye ka anguwa ba ka barta ba, to shikenan wallahi sai ɗakinta daban naka daban. Haka za ka kwana kai kaɗai, ta nama farda. Ko kafin in zo nan sai da wani mutum ya man karan matarsa, wai kullum ranar duniya sai ya je ɗakin ta ya taso ta ta mashi walakanci. To amma me ke kawo haka? Ita kaɗai ce, ka raba ƙafa maganin bayi. Ya ce ka kwana kai kaɗai wa maharuman, a hana ka komi, tana fushi da kai. Wattu ma'anu fitanasi, ya ce za ka yi zurfi, shi ne wattu ma'anu, za ka yi zurfi fitanasi, ta yi kamar ta manta da kai. Wallahi wani lokaci mata ɗaya ta fi ji dawowar mijin, amma sai ta yi kamar tana bacci, kuma wallahi ba bacci take ba, kawai ba competition, ita kaɗai ce. An gane ya za ka yi? Zai ta kwanciyanta. Shi ne ya ce sai mutum ya zanto kamar an manta da shi. Sai waɗannan masu ta haya, to ka auri wata, ka samu wata mace mai kima, ita ce hurma. Ka samu wata mace mai kima ta daban banda wancan ta gida, sai ka aura litaya, saboda ka rayu salimun ra'asi. An gane ko? Wanda kanka ba matsala, ba problem, mace ba za ta haɗa ma kashi ba. Khali min kulli basi, ba ka da wani damuwa. Albasu din shine damuwa, akan ce la ba'as ko? An gane ko? To a asalin wannan bugun kuma, wacce ita ce tafi zama daidai, sai suka ce masa tazawwaj bisnatayn wala tubali, ka auri mata biyu kar ka damu. Fa nahnu ulul tajarubi, mu da muke baka shawarar nan muka ce kai mata biyu, ai mu mun jarabta ne mun gani. Wal mirasi, mu muna da mumarasa, muna da gogayya, mu ƙwararru ne. Na wani littafi na Ibn Jawzi mai suna wai Akhbarun Nisa, ya ce mu ƙwararru ne, da kowa ya samu mata ta biya ƙara. An gane ko? Na nemi wani littafi ku sha, na so in gashi zo muku da shi, yana nan wani littafi ne wai Almar'atul Wahida La Takfi Thaniya la Zaniya, mace ɗaya ba ta isa, zai ce kai ka ƙaro ta biyu. An gane ko? A tazawwaj bisnataini wala tubali fa nahnu ulu tajarib wal miras. Mu mun jarabta mun gani, sannan mu muna da gogayya. Miras shine mumarasa, ka yi abu ka gwada ga yayi. To jama'a, kun ji nasiha su, yanzu za mu saurari amsar da zai ba su. فقلت لكم معاذ الله إني أخاف من إتلالي وارتكاسي، فها أنا ذا بدأت تروق حالي ويورق عودها بعد اليباس، فلن أرضى بمشكلة وهم وأنكاد يكون بأنجماسي، ليمرأة شاب الرأس منها فكيف أزيد هذي بانتكاسي، فصاحوا سنة المختار تنصاع وتمحى أين أرباب الحماس، فقلت أطعتم سننا عظاما وبعض الواجبات بالاحتراس، لماذا سنة التعداد كنتم لها تسعون في عدم وباس. Ga amsar da zai ba su, ya ce da suka gama man wannan nasiha, fa qultu lahum, sai na ce da su, ma'azallah, Allah ya tsare, Allah ya kiyaye in yadda in ƙara aure, Allah ya tsare, jina su da tsarani. Me yasa ba zan ƙara aure ba?
Inni akhafu min itilali wartikasi, saboda ina tsoron kar in je in kawo ma kaina ciwon kai, shine itilal, in ja ma kaina kawai ciwon kai da matsaloli. Wartikasi, sannan ina gudun kar in kawo ma kaina ci baya, shine alirtikas. Irtakasa, wato mutum ya zama ya ci baya bayan da ya ɗauko yana ci gaba sai ya koma ya ci baya. An gane ko? Yana kallon cewa in ya ƙara mata, ɗawainiya za su yi masa yawa, su zo su yi ta rigima suna sa masa ciwon kai. Sai ce gaskiya ba zan ƙara aure ba. Me yasa? A khafu min iktilali, ina tsoron kar in je in ɗibo ma kaina ciwo saboda damuwa da tansha. Wartikasi, kar in je in ja ma kaina ci baya, kuɗi na sai ta tafiya a ce bane. Sai yake faɗa musu fa ana za ba da atu taruqu hali, kun ganni nan yan kwanan nan ne na fara murmurewa. Da mun yi fama da talauci da ni da wancan matan da kuke kallanta. Shine fa ha ana za, kun ganni nan gani bada'atu, yan kwanan nan na fara taruqu hali, halina ta dan fara murmurewa kaɗan. An gane? In an ce arrauku ana nufin rufi, wato asiri na fara rubuwa yan kwanan nan. Kasan galibin mutumin da zai ƙara aure za ka cimma ta iya yiwuwa matarsa ta farko haka an haɗu ne a dangi aka yi masa. To bayan kwana biyun Allah ya hore masa sai ya ga ya ƙara wata. Sai ce to ni ai kwanan nan ne fa na ɗan fara fantamawa kaɗan. Sannan ita kanta mata ta wa yuri quduha ba'dal yabasi, yan jijiyoyin jikinta kwanan nan ne su ma suka ɗan fara taushi, suka fara murmurewa, bayan da a bushe take mun fama da talauci ne da ita. Na zan yanzu dan na ɗan fara murmurewa, ita ma ta ɗan fara murmurewa, kuma a ce in ƙaro mata kishiya. Kaga mata ai za su wannan karatun ko? Sai ya ce falan arzabi mashgalatin wa hammin, ba zan yadda da duk abin da zai shagaltar da ni ba ya ja man damuwa da bakin ciki. Wa ankadin ya kunu bi hangi masi, lafazin ankad jam'i ne na alkaddu. An gane? Kaddan kadda, alkaddu kaga wahala kenan. An gane ko? To yanzu za ka yi jam'i ka ce wa alhalu, sai ka ce wa ankad, al'ankadu wa alhalu. Ba zan yadda da abin da zai shagaltar da ni in zama kullum na zama busy ba da lokaci sai na iyali ba, sannan in jefa kaina cikin damuwa. Wa ankadin da wahalhalu ya kunu bi hangi masu, wanda shi zai nutsar da ni a daina jin labari na. Yana ba su amsa ke da ya ce ba zai yarda da shawararsu ba, nasiha su bai karɓa ba. Sai yake ce masu liyamra'atun shabar ra'asu minha, ina da wata mata, ni ina da mata ɗaya har ma kanta ya fara furfura. Ina da mata kanta ma ya furfura. Fa kaifa azidu hadhi binti kasi, to ya zan ƙarawa kaina wani kaso? An gane ko? Binti kasi, in ƙara ma kaina wani kaso na wato in dan kwabar da kaina, shine in ta kasa. An gane ko? In ta kasa. Alarama Allah ya ce summa nukisu ala ru'usihim faqada alimta ma haula'i.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون.
Na kaga Allah ta'ala ya ce summa nukisu ala ru'usihim, wato mutum ya sadda kanshi haka shine na kasa. To kaga a nan sai ya ce fa kaifa azidu haddi binti kasi, yaya zan yadda kawai in ciyar da kaina baya, in ƙara ma kaina wani kaso wanda wannan kasan zai ciyar da ni baya ne? Yake ba su amsa. Suna jin na faɗa haka Fasahu sunnatul muhtar tunsa, sai suka daga murya suka ce yanzu sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ake mantawa da ita, wa tumha, ake neman a share ta. Aina arbabul hamasi, ina masu hamasa, masu zabura wajen ganin sun dago sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam? An gane ko? Dr. Nasiru Barani ya ce sai na ce musu, fa qultu adha'tum sunanan i'zaman, kun buɗe man wuta dan na ce ba zan ƙara mata, kun ce na da sunan annabi, ko ai kun tozartar da sunnoni masu yawa, wa ba'd alwajibati, kai wasu wajiban ma duk kun tattake su ba kwai bila terasi, ba tare da kun kula da su ba. Shine al-ihtiras. Al-ihtiras ka kula da abu, an gane ko? San ba kuma kula da su ba. Limadha sunnatu ta'adad kuntum, me yasa sai sunnan ƙara mata? Kuntum laha tas'auna fi admin wa basi, kullum sunnan maganin dai ƙara mata, dai ƙara mata, dai kowannan sunna ce kuma fahimtar sa. Me yasa sai sunnar ƙara mata tas'auna akan shi kuke aiki fi adamin da azama da himma, an gane ko? Wa basi, da kuma tsanantawa, shine bas daga albus ne, an gane ko? Daga albusu akwai ayan laysal birru ala rama. A cikin ayan laysal birru an tuwallu wujuhakum, kaga yawa akwai.
لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب.
Kaga Alba'asu shine wahala, tsananta abu, an gane ko? Kamar da kaji ya karanta mana aya, wa shar'ullahi fi qalbi wa ruhi wa sunnatu sayyidi min hattibasi. Kuma ni ai shari'ar Allah tana nan a cikin zuciyata, tana raina, wa sunnatu sayyidi min hattibasi, ni kuma ina iktibasi ne daga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ina ma'anar haka? In zan kafa hujja da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam nake kafawa. Sai a ce duka dai ban yi aiki da sunna ba tunda ban ƙara mata ba. An gane ko? Idza ihtaja al-fata li zawaji ukhra fa zaka lahu bila adna iltibas, walakin az-zawaj lahu shurutun wa adl az-zawj mashrutun asasi, wa inna ma'ashara an-niswani bahrun adhim al-mawj laysa lahu marasi, wa yakfi ma hamaltu min al-ma'asi wa athamin tanuqu biha ar-rawasi. فقالوا أنت خواف جبان، فشب النار في قلبي وراسي، فخذت جمار تجربة ضروسي، بها كان ابتتاني وابتنائي، بها كان ابتتاني وابتعاسي، يحط لهيبها في القلب حظا أشد علي من حد المواسي. رأيت عجائبا ورأيت أمرا غريبا في الوجود بلا قياس، وقلت أظنني عاشرت جنا وأحسب أنني بين الأناس، لأتفه تافه وأقل أمر تبادر حربهن بالانبجاس. وكم كنت الذكية في مرار وأجزم بانئدامي وانطماسي، فإحداهن شد شعر رأسي وأخراهن تسحب من أساسي، وإن أصر اللسان بذكر هذه لهذه شب مثل التماسي. وتبصرني إذا ما احتجت أمرا من الأخرى يكون بالاختلاس. Yake cewa wato idan ihtaja al-fata li zawaji ukhra, in dai mutum yana so ya auri wata matan, yana so ya ƙara mata ta biyu, ta uku, ta huɗu, fa zaka lahu, haka ya halatta gare shi, bila adalal tibasi, ba wata matsala, tunda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam Ya yi mata da yawa. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya auri mata 13, ya rasu ya bar tara, game da Ibnu Qayyim ya ambata a cikin Zadul Ma'ad. Shi yasa Abdullahi ibn Mas'ud yana cewa khairukum aktharukum nisa'an, wanda ya fi ku alkhairi shine wanda ya fi ku matan aure, yawan matan aure. Malamai suka ma wannan asarin fassara biyu. Wasu kan ce yana nufin wanda ya fi kowa alkhairi a duniyar nan, to kuma ikon Allah shi ya fi kowa yawan matan aure, shine wa? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wasu kuma suka ce a'a, duk inda aka taru, yanzu ba mun taru a masallacin nan ba, to mai mata ɗaya ya fi goro, mai biyu ya fi mai ɗaya, mai uku ya fi mai biyu, mai huɗu ya fi mai uku. An gane ko? Gwargwadon adadin matan aure da kake iya ciyarwa, kake kulawa da su, addininsu da rayuwarsu, gwargwadon yadda za Allah ta'ala zai fifita ka a saman sauran mutane. Mun gane ko? Da haka wanda duk yake ganin zai ƙara mata ya ƙara, ba laifi ba ne. Sai dai walakin na zawaja lahu shurutun. Shi aure yana da sharuɗa. Wa adlu zawji mashrutun asasi, adalci shine sharaɗi mafi girma. An gane ko? Duk wanda zai yi aure sai in zai yi adalci. Duk wanda zai ƙara mata sai in zai yi adalci. Allah ta'ala ce wa in khiftum alla ta'dilu fil yatama.
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى مثنى وثلاث ورباع.
Na.
فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا.
Na, sai kuma ce
وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا.
To jama'a, kun ji Allah ta'ala ya ce wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa masna wa thulatha wa ruba. In ba za ku iya adalci dangane da marayu ba, ma'ana kana goyon wata marainiya a gidanka amma akwai aure tsakaninku, sai ka lura in ka aure ta ba za ka iya mata adalci ba, Allah ya ce ka ƙyale ta ka shiga gari ka samu ta wacce ba ma'abociyar zumuncinka ba, sai ka aura. Allah ya ce ka auri biyu, uku, ka auri huɗu. An gane ko? Ka san an taɓa samun wani mutum a Bidda da ya mata tara. Aka ce lafiya? Ya ce Allah ce masna, a auri biyu, wa thulatha, a ƙara da uku, wa ruba plus huɗu, da aka tara a Bidda. Kaga larabcin baya nuna haka. An gane ko? Masna aka ce, wasu lata wa ruba. An gane ko? Ba a ce ithnani wa thalatha ba. An gane ko? Ba a ce wato arrabi'u ba, a'a, ba an ce kai na huɗu ba, ba a ce al'arba'u ba, a'a, ruba'a. Ina fatan mun gane, larabcin ma baya hukunta haka. Sannan Gailan Abu Abdullah a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kansa yana cewa aslamtu wa ta'ati asharatu, wato wa ta'ati asharatu ra'a, na musulunta a lokacin ina da mata 10. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Sai ma'aikin Allah ya ce da ni, ikhtar min kunna arba'an, ka zaɓi guda huɗu cikinsu. Ya ce fahtartu min hunna arba'an, sai na zaɓi guda huɗu cikinsu. Min hunna bintu Abi Sufyan, cikinsu akwai yar Abu Sufyan. To haka kana musulunci ka zo kai wani ba amma musuluncin ya aure 10 ba, amma da ya musulunta aka ce ya saki guda shida. To ina ga wanda yana musulunci kuma ya zo ya bai mata tara? An gane ko? In dai za ka iya adalci, to kai mata huɗu. Adalcin nan kun ga mai wannan littafin, ɗaliban ilimi mu je mu same, kun ga shuruɗin ta'addud. Duk wanda zai ƙara mata ga sharuɗa, shuruɗin ta'addud. An gane ko? Sharuɗan ƙara mata. Ba wai kawai za ka tsaya ne ka sa gilashinka da almuru da yamma kawai kai fakin a kwana. Duk wata budurwar da ta zo tana rangaji, sai ka tura tsofaffi ka ce da wannan. A'a, sai ka tsaya ka dubi ƙarfinka tukuna. An gane ko? Ba a yarda da kayan mahaukaci ba a musulunci. Mahaukaci ya ɗaura kaya da ya jinjina ya kasa ɗauka, da ya sauke ya kwance, sai kuma ya ƙara. Me ya kamata ya yi? To akwai a kwamitinmu na Hausa Fulani, akwai waɗanda suke yin aure ɗaya, biyu, uku, huɗu ba bisa cancanta ba. Sai ka zo ka cimma mutum yana da mata huɗu, amma bai da ma gidan kanshi. Ya ije wannan a wancan anguwan, wanda ya ije ta a wancan anguwan, ba ya iya biyan kuɗin haya, ba ya iya biyan kuɗin makarantar yara. Kaga wannan zalunci. An gane ko? Sai ka je ka cimma mace malam ga ta nan kace-kace kamar an hatsari da tsohuwar mota. Lafiya? To ta daɗe ma bata ci nama tun sallar azumi. Allah wallahi sai dai ta sa miyan tawaki, ba ma ta nama take ba. Amma irin wannan halin shine mijin zai ga wata kuma sai ka zauna yarka ka gina jikinta ta ginu sosai. In ya garinya ta taso haka ɗingin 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 tana ta ba ta sai shiga haɗe yau, sai ya karɓa kuma sai ya zagargara maka ita. Wannan ba dubara ba ce. Ina wannan matar ta ga ƙwara ɗaya, in za ka tsaya ka inganta ta, ka ba ta kayan gina jiki, ka ba ta kaya masu kyau, kana saya mata kayan makeup, an gane ko? Ta tashi haka fas, to sai ga kana samun nutsuwa kai kanka in ka shigo gida, ka kalli kayan ka kawai ƙara gyara zama haka. To ka riga ka gina mace malam. Wallahi mace malam kaman ƙarfe. Yanzu wanda yake da mota ko babur ko keke, in bai gyara za ta hau? Wallahi azim haka mata su suna wato yan lallaba ne. An gane ko? Ana so a ƙara aure ga wanda yake da iko. Kana da dama, wannan matan duk abin da yake na haƙƙinta ka sauƙi, ba ta da yunwa, ba ta da ƙarancin tufafi, matsalan makarantar yara da wurin kwana, komai ba maneji kuke ba. Sai ga ai samun kai ƙarfin ka ƙara mata, sai ka ƙara. Dala mun gano nan da kyau. Abin zargi na nan ga waɗanda za a ga su manya-manya malamanmu a cikin tertiaries, sai ka zo ka cimma wane dakta ne, wane professor ne, yana karɓan miliyan 1 ba wani abu, 600,000, 700,000, amma matarsa ɗaya tana nan a cikin ganye. Ita ma matar lauya ce, tana Kaduna, tana ta samu wani kes ana fafatawa, shi kuma yana nan Funtuwa. Wata tana Katsina ba, tana cikin garin Katsina, shi yana nan Funtuwa, ba shi ba matar. A haka kuma mata ce kwara ɗaya. Kaga wannan abin zargi ne, musulunci ba zai goyi bayan haka ba. Don Allah mun fahimci wannan da kyau. Allah ta'ala ya tattaba. To kaji ana buƙatar adalci. Wa inna ma'asharan niswani bahrun, yake ce musu su mata, taron mata, barun wani irin kogi ne, azimun azimin mauji, mai girman kumfa. Akan ce almauju ana nufin kumfa, kumfa. Wahala bainakum almauju fa kana min almughraqin. Kaga almauju, an gane kumfa. To akan ce almauju kuma ana nufin jirgin ruwa, as-safina. An gane ko? Jirgin ruwa ana ce mata me? Almauj.
Kun gane ko? To a nan wurin yana nufin jirgin ruwa. Azimul mawj, wani kogi ne wanda yake ɗauke da wata katuwar jirgin ruwa. Laysa lahu marasi. Lafazin almarasi jam'i ne na almirsad. An gane ko? In aka ce almirsad, a da kafin kimiyyar burkin jirgi ya zo, in jirgi tana tafiya, in ta kusa gaba, akwai wata kugiya ce da ake jefa wa jirgin. An gane? Sai ta shiga cikin taɓo. In jirgin ta zo ta jiki wannan kugiyar, sai ta tsaya don kar ta je gaba. Da sai an yi dubaru ake iya tsayar da jirgi, ba ta da burki. An gane? To wannan igiyan da akan zarge jirgi a tsayar da shi, jirgin ruwa, shine mirsad. In za ka yi masa jam'i sai ka ce marasi, almarasu. An gane ko? Sai ce to su mata yadda ka san kogi ne, kogin da ke ɗauke da wani katon jirgi, jirgin da bai da birki, haka mata suke. An gane ko? Su ba ka iya ba ka gama ba su yi ba. Wa yakfi ma hamaltu min al-ma'asi, ce kai ka ƙyale, ku ƙyale, ya isa na abin da na ɗauka na zunubai. Wa athamin tanu'u bi arrawasi, wa atham da zunubai, tanu'u wanda za su tankwara arrawasi. Arrawasi fa jam'i ne na arrasiya. An gane? Arrasiya jibalun rasiyat, wato kafaffun turke kenan, shine rasiya. An gane ko? Wato ba zan ƙara aure ba don kar ƙara auren nan ya zama wata ƙofa ce ta ƙara samun zunubi, in zo in kasa adalci. Ku bar ni da abin da na riga na ɗauka na ayyukan zunubai, wanda ayyukan zunubai na sun kai yawan tanu'u bihar rawasi, wanda za su iya tankwara arrawasi, kafaffun duwatsu. Kun gane ko? Kamar nan yana zargin kansa ne, yana ganin in dai ba zai adalci ba in ya ƙara mata, to ban da kare. Ina fatan mun gane. To da ya faɗa musu haka, faƙalu anta khawwafun jabaru, suka ce kai dai ko Nasiru Zaharani matsoraci ne, jabanu, kai rago ne. An gane ko? Fala namat a'yunul jubana. Aljabir shine matsoraci. An gane? Aljabanu shi ga mubalaga akan wazanin fa'alu, wato kai dai matsoraci ne, khawafun jabanu, kai matsoraci ne, rago. Fashabbun nara, aka sa kunna man wuta fi kalbi, a zuciyata, wa rasi da kaina, suka dame ni sai na ƙara mata. Yace fa hustu, sai na kutsa gimara, na kutsa mawuta tajrubatun darusin, na kutsa ma wautan gwaji, darusin mai tsanani. An gane? Ana ce ma cizo darus. In aka cizo mai tsanani mai tafi, ana ce mai darus. Sai ce fa hustu gimara tajribatun darusin, sai na kutsa ma wauta. In ka ji an ce alkimar, wauta kenan. Na kutsa ma wauta na wato in gwada, bari in gwada, tunda sun ce in yi din ko, to bari in yi mata. An gane ko? Ashe bi haka naftitani waqti qasi, in ne wannan mata ashe ita shi ne dalilin fitunuwa na. An gane? Bi haka naftitani, sanadiyan wannan ƙarin matan na fitinu, waqti asi, aliftias, talauci kenan ba jama'a, shi ne aliftias. An gane? Za ku ji ana cewa bi isa, bi isa, bi isa kaza, bi isa kaza, aga tabewa kenan ko mutum ya rasa. An gane ko? Daga nan ne aka sami alba'is a cikin suratul hajji. An gane? Wa iz bawwa'na li Ibrahima makana albayti alla tushrik bi shay'a wa tahhir bayti lil ta'ifina.
وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام.
Yawwa, full stop Alaramma, inda nake so dai akai kawai wa at'imul ba'is al-faqir.
كلوا منها وأطعموا البائس الفقير.
To kun ga alba'is shine talaka. Sai ya ce sanadiyan wannan, bari mu ƙara wa karatun sauri kaɗan. Sai ya ce sanadiyan wannan na fitinu tun da ya wannan matar wabti asi, ya ce kuma dalilin wannan ya talauci. An gane ko? Ya kuntu lahibuha fil qalbi haddan ashaddu alayya min haddil mawasi. Wannan fitinuwar da na yi sanadiyan ƙara matan, ya kuntu lahibuha, harshen wuta shine lahib. An gane ko? Allah, kun gane ko? Harshen wutan wannan ƙarin matan, ya kuddu fil qalbi haddan, haka yake yanka ta yanka, ashaddu alayya, kai zafin yankan da yake mana ma yafi man tsanani min haddil mawasi. A me mawasi? Almawasi jam'i ne na Musa. Me Musa? Na aska. To yanzu aka yi jam'i zai ka ce mawasi jam'i na me? Jam'i na aska. Ya ce har gwandama yankan me? Yankan asake ya fi man sauƙi. Wato fitinan da ya tsinci kai bayan ya ƙara mata. Ra'aitu ajaiban wa ra'aitu amran, ya ce kai na ga abin mamaki, gariban bil wujudi bila qiyas. Abinda na gani malam, wani bakon abu da ban taba zato ba, ba zan iya kwatanta shi da komai ba. Wa qultu adunnuni ashartu jinnan, ya ce kai sai da narka cewa a raina ko dai ina rayuwa ne tare da aljannu, saboda fitinan mata su bi tun da ya karo ma uwar gidansa kishiya. Ya ce wala sai da ya riƙa ɗauka yana mu'ashara ne, shine ashartu, kun gana wa ashiru kunna. To wa qultu azunnuni ashartu jinnan, na ɗauka ma ina rayuwa ne da aljannu. Wa ahsibu, can kuma sai in tuna annan ne bainal anasi, a yi da cikin mutane ne. Al'anasi an ce jam'i ne amma bai da mafrad. Za ka ji Allah ya ce wa anasiya kathira, mutane mutane ke. Bari ku ji matsalar da ya tsince kai. Ya ce li atfashi tafiya, ɗan abu kaɗan, wa aƙalli amrin, wani al'amari da bai ta kara karya ba, wala tubadu harbu unna bilin bijasi, sai kawai su gaggawan yaƙi isu isu bilin bijasi da makami. Ɗan abu kaɗan, ita mace abin da zai hana ta kishiyarta wani lokaci fa tattasai ne. Wallahi wala ɗan abu kaɗan akan cokali sai a rigima akan cokali.